Gida lokaci ƙanƙane jama'iyyar NNPP ta mamaye ƙasa. A yau, cikin yarda Allah, jama'iyyar da har yanzu bata shekara ba, amma ta zama ita ce jama'iyya number one a wannan ƙasa ta. A yau duk wani mai siyasa, duk wani ɗan kishin ƙasa, duk wani wanda yake ƙaunar ƙasar nan yana cikin wannan tafiya ko kuma yana shirin shigowa cikin wannan jama'iyya. Kowa ya sani da PDP da APC a ya ji kansu, sun riga sun mutu. Mutumin da ya ce yana wannan nan jama'iyyu a jihar nan ko a ƙasar nan, ko dai bai san abin da yake ba, ko kuma bugun shaho ne, ko kuma yan uwansu ne masu cushe-cushe, macuta a Kano, macuta a Najeriya, maƙiyan talakawa, maƙiyan mata, maƙiyan yara ƙanana, maƙiyan tsofaffi, maƙiyan Najeriya. In Allah ya yarda sun tashi daga aiki ranar Ina so matasa in gaya muku, musamman wannan shine hawa na duro kenan a wannan sashi, wannan senatorial district. Mun yi a Wudil na kudu, mun yi kuma a Bichi na arewa. Saboda haka muna taya bangon gabas murna, Sanata Kawu Sumaila. Muna taya bangon yamma Dr. Abdullahi, wanda shine sanatanmu Abdullahi Bichi, muna addu'a Allah ya ba su nasara. Haka yau kuma ga mu muna ba ginshikin tsakiya, Sanata Rufai Sani Hanga. Wannan ginshiki yana ɗaya daga cikin 'yan siyasa da muka fara shekara 30 da suka wuce muna majalisar tarayya da shi, kuma gashi Allah ya ba mu rai da lafiya, yau shi ne in Allah da zai wakilce mu a tsakiya a wannan. A nan nake jawo kan hankalin matasa, musamman matasa a wannan tafiya ta Kwankwasiya. Ba mu ba da izini wani ya fito da kayan aiki a zahiri a gan shi ba, mun gaya muku tuntuni. Amma mun ce matasa ku kwana da shiri, domin harka muke yi da marasa daraja, marasa mutunci, azzalumai. Saboda haka ku kwana da shiri. Amma ba na so, ba na so, ba na so in ga wani matashi ya fito mana da wani makami komai kankantarsa a inda muke lecture ko a kan hanya. Amma muna da dama mu kare kanmu a wannan karan. Ba wani mutum mai aikin gwamnati kowaye shi, tun daga sama har ƙasa, da zai zo ya kawo mana irin abin da suka yi mana a wancan lokaci, kuma ya kasance mun ƙyale shi ya tafi haka kurum. Muna murna, mun ga fastoci na jama'iyya, mun ga banner na jama'iyya, mun ga billboard na jama'iyyar. Ba ma rigima da kowa, kowa ma isa nasa. Amma na san ga muku, duk wani tarkace da yake jihar Kano wanda ya tafi ya ɗauki wani mataki akan ya cire mana poster ko wani abu da yake da alama, wannan ba zan gaya muku abin da za ku yi ba.
Tafiya ita kaɗai ce tafiya da muke sa rai in Allah ya yarda za ta tsamo ƙasar nan daga ƙangin da take ciki a halin yanzu. Kowa san yau babu tsaro a Najeriya. Kowa san yau ɗin nan talauci ya yi kanta, ya yi kauci a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya, har da Kano a yau ɗin nan dukkanin al'amura na taimakawa al'umma gwamnatoci sun kau da kai. A yau an daina maganar ilimi, an daina maganar haihuwa kyauta, an daina da magana na taimakawa mata da jari, ba a maganar auren zaurawa, ba a magana na tura yara ƙasashen duniya. Kai, ko gidan kakansu ma yanzu daina tura kowa, sai su ne suke. Wannan abin takaici ne, kuma dole kamar inda ake cewa shugabanni su suka ɓata ƙasa, ga arziki ba shugabanni. Allah ya kawo mana dimokuraɗiyya. Waye yake zaɓen shugabanni yanzu? Talakawa ne, musamman matasa da mata. To yanzu dama ta zo hannun talakan Najeriya, ko dai ka ci gaba da halin da kake ciki ka zaɓe su, ko kuma ka yi wa kanka gata ka zaɓi mutanen da suke ƙaunar ka tun daga ƙasa har sama, tun daga sama har ƙasa. Saboda haka ne ke kira gare ku, waɗanda ba su karɓi kati ba su tabbatar da sun nemi katinsu, waɗanda suke da kati su tabbatar da cewar sun ajiye shi gurin da ya kamata. Kuma har yanzu mutane marasa daraja, yaran mutane marasa mutunci a jihar Kano suna zuwa suna sayan kati, ana kai su kotu, sai a yanke hukunci ko shekara kaza ko naira 250,000 ko naira 500,000. Kun san wannan kuɗi ne wanda wa'annan ɓarayin suka sun tattara su a dala. Ba matsala. Saboda haka duk wanda aka kama ya je ya ɗau yana sayan katin, na farko mata kar ku saya, jama'a kar ku saya, masu saya su daina, ba alheri ba ne. Amma duk wanda ya saya, matasa za mu yi magana da ku na matakin da ya kamata ku ɗauka, saboda wannan mutanen kunnen ƙashi ne da su. Wannan mutanen ba sa son jama'a, kansu ma ba sa so. Idan ne talaka wani shashashan ba ƙauye zai tafi yana sayan kati ya sayar da darajarsa da ta 'ya'yansa da jikokinsa akan ɗan abin da za a bashi, irin wannan mutane ya kamata ya kasance an ɗauki mataki da ya dace na tabbatar da cewar ba su sake irin waɗannan abubuwa. Ina so in sanar da ku, musamman matasa, harkar ilimin yanzu kowa ya sani mun yi kundi na musamman wanda ba taɓa yin sa ba a tarihin siyasar Najeriya. Mun ɗauki harkar ilimi, duka abubuwan da muka yi a Kano mun ɗaga shi, mun gyara shi, mun kai shi sama. A tsarinmu yau akwai yara sama da miliyan 20 waɗanda ba sa zuwa makaranta, mafiya yawansu a wannan arewar tamu ce. Shi ne ya sa za mu kwashe su mu kai su makaranta, mu ɗaukar musu malamai, mu tabbatar da ma'aikata da azuzuwa da dukkanin abin da ya kamata domin 'ya'yanmu da jikokinmu su yi karatu a jihar Kano da arewa da Najeriya. Kuma kamar yadda kuka sani, wanda su ba su sani ba, mu muna san a ƙamna a ƙasa, su kuma suna yawo a sama, ba su san abin da ƙasa take ciki. Shi yasa a gyaran iliminmu muka kawo tsari na bada dukkanin fom, fom na WAEC ne, fom na NECO ne, fom na JAMB ne, Gwamnatin NNPP a Najeriya za ta ba da su kyauta. Wannan ya zama wajibi domin 'ya'yan talakawa su tafi makaranta. Wannan tsari shi zai kawo zaman lafiya a Najeriya. Yayin da nan arewa muke fama da jahilci, muke fama da yunwa, muke fama da talauci, wancan tsarin na Najeriya kuna gani su ne manyan bankuna. Yawa arewa ina bankin arewa guda ɗaya? Babu da shi. Saboda haka akwai abubuwa sun fi dubu wanda za su ke neman daidaito a Najeriya. Kuma idan ba a daidaita ba, ko a daɗe ko a jima, wannan rigingimin da ake gani da ƙiyayya ba za su ƙare ba. Yayin da abokin zaman ka iya da kai kaska ne, shi kuma shi ne mai jinin, kaga akwai babban matsala. Shi za ku ke ganin ba wai don maganar mu daga arewa muke ba, a'a, magana ce ta cewar ba ma son zalunci. Yau dan arewa shi ake zalunta a arewa, yau dan arewa shi ake zalunta a kudu. Dan arewa an mai da shi wani iri, shi ba mutum ba. Yaranmu suna zuwa suna yankan farce, suna sai da nama da tsire, suna sai da rake. Kullum na zagawa in na ga yaro guda ɗaya da sandan rake guda ɗaya ya kankare ta, yana neman mai saya ya ɗan yankan masa. Wannan irin sana'o'in muke wanda dole sai mun tsaya mun inganta rayuwar mutane. Mutanenmu su ne masu gadi, su ne ake cewa aboki, shi ne ake cewa malam don a wulakanta.
Tare da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin sabon sababbin shirye-shirye da zarar mun dora.